Yayin zaman kotun na yau dai, wanda bisa al'ada aka saba yi a babbar kotun shari'ar musulunci mai lamba 1 da ke zamanta a Ƙofar Kudu ƙarƙashin mai shari'a Malam Ibrahim Sarki Yola. Kamar dai wancan zama na ƙarshe da ya gabata, an ɗora daga inda aka tsaya kan batun sanya faifan muryar shehin malamin, wanda ya ta ƙorafin cewa wanda lauyoyin gwamnati suka kawo an daddatse masa ne domin dai kawai su tabbatar da abin da zukatansu ke fata. To sai dai har wa yau a zaman na yau shi ma malamin ya yi kukan cewa wanda ya bayar shi ma an yi masa tsallake a kai. Hasali ma lauyan sa Barista Dalhatu Shehu Usman ya koka cewar wanda kotun ta kirawo domin ya sanya faifan muryar a ji shi a harabar kotun gabaki ɗaya da wuya yi wa malamin adalci, domin kuwa tuntuni dama baya ra'ayin malamin. Abinda mai shari'a Malam Ibrahim Sarki Yola ke cewa, batun yin ra'ayin malamin ko kuma baya yi, wannan wani abu ne daban, domin kuwa hatta shi kansa wanda ake tuhumar a baya lokacin da aka sanya faifan muryar tasa shi ya kawo wanda ya sa da kansa. Daga nan dai lauyoyin gwamnati sun ci gaba da yi wa shaidan tambayoyi kan tuhume-tuhumen da ake yi masan guda huɗu. To sai dai har wa yau dai shehin malamin ya ci gaba da bayyana cewa batun waɗancan kalamai da ake cewa ya yi sakin baki akan janibin ma'aiki shi ba fa a fahimce shi ba ne. Hasali ma dai ya yi zargin cewa su lauyoyin gwamnati suna jujjuya zance ne kawai domin dai su burge al'umma da kuma ita kanta gwamnatin ta Kano. Har wa yau ya kuma jaddada maganar da yake yi cewa waɗancan kalamai fa kore su yake yi, ba wai tabbatarwa ba kamar yadda lauyoyin gwamnati ke neman rataya masa. Wato dai gwari-gwari karatun da yake, a cewar shi Abdul Jabbar, yana yi ne da ma'ana ba wai da lafazi ba. To sai dai gabanin kammala zaman kotun a yau, ɗaya daga cikin lauyoyin gwamnati ya yi wa shehin malamin tambaya akan batun rantsuwar da ya yi a baya da kuma wani karatu da ya yi akan fahimtar nan ta Rasulul Usmani. To sai dai lauyan sa Barista Dalhatu Shehu Usman ya yi zargin cewa wannan tambaya ba ta da alaka da abin da aka zo kotun yi. Hasali ma dai ya zargin cewa dukkanin tambayoyin da lauyoyin gwamnatin suka shiryu kwata-kwata ba sa kan layi. Dogaro da rashin tsayawar tuhume-tuhumen da lauyoyin gwamnatin ke yi wa wanda yake karewa, alƙalin zai saki malamin ya tafi gida abinsa. Har ma dai alƙalin a karo na biyu kuma ya yi wa gwamnatin Kano umarnin da ta ba wa shi Abdul Jabbar Nasir Kabara haƙurin kama shi da kuma ɗaure shin da aka yi, da a cewarsa babu wani dalili da za a aikata masa haka, wanda a ranar ne kotu za ta faɗi matsayarta akan neman da lauyan Abdul Jabbar ɗin ya yi, a inda lauyoyin gwamnati kuma ke da'awar cewa su ya zuwa yanzu ma sun gabatar da duk abin da ya kamata su gabatar na hujja akan shehin malamin, wanda suke da yaƙinin cewa kotu za ta same shi da laifi. A lafazin ɗaya daga cikin lauyoyin gwamnatin, Barista Lamido Abba Soron Ɗinki.
Ai babu zancen sallama, ai ba wani zancen sallama, ba da sallame domin an tabbatar da laifi a kansa. Mun gabatar da hujjojin mu gaba ɗaya gaban kotu, insha Allah kotu za ta karɓa wannan. Mu fatan mu mun gama kes mu, kuma muna roƙon kotu nan gaba ta yi conviction ɗin Abdul Jabbar. Amma ni na tabbatar maka wallahi kotu an tabbatar da hukunci da an tabbatar da laifi akan Abdul Jabbar bisa waɗannan shaidun da muka gabatar. Amma ni na tabbatar maka an tabbatar da caji a gaban Abdul Jabbar, akan Abdul Jabbar Nasir Kabara, wannan babu suka akai. Shi isa shi Dalha yake ta wannan zilliyar, wannan zancen sa yake yi. Ai mun ni mu muka yi cajin nan, mun san me muka yi. Sashi na 382 ba a cikin baka, ai a sarari yake. Kuma sashi na 220 da 202 zuwa 302 ga ka'idar da caji yake, kuma cajin daidai yake. Yayi magana wacce ake kai a kai, ba wai a ɗauke kan hankalin abin da ake kai ba.
Barista, kana ji yana ta kawo dalilai fa na shari'a.
Na ce me da ya ce me? A bai ce bai, ai bai gashi na kalubalance shi, bai faɗi kes ko guda ɗaya ba. Shi yanzu Abdul Nasir Kabara ai a gaban ku ya faɗa, ya gaya wa kotu cewa duk kalaman nan da ake tuhumarsa da shi na ɓatanci ga Annabi ba wanda bai faɗa ba. To ai da yake magana cewa kore sai yake, amma ya tabbatar da cewa lafazi ne ba akwai ma'ana a
Lauyan wanda ake tuhumar, Barista Dalhatu Shehu Usman, ya bayyana cewa su ya zuwa yanzu ma sun gano cewa wasa da hankalin al'ummar Kano kadai gwamnatin Kano ke yi, domin kuwa tsabar siyasa ce aka sa a cikin wannan tuhuma ba wani abu ba, domin kuwa hatta tuhume-tuhumen da suke yi wa malamin babu komai a ciki illa tsabar rafkanuwa.
Ko da fa ta tabbata an tabbatar da laifin ma ba za a yi masa hukunci akai ba, to me amfanin a tsaya ana yin shari'a akai? Sashi na 382 ba cikin baka na Penal Code cewa i wanda yi batanci ga Annabi, amma su kuma suna cajin sa da wanda i faɗi magana ba daidai ba akan Imamu Bukhari. To kaga ya sha bamban kenan. Su a kotu gaban maganar Imamu Bukhari ake maganar Imamu Muslimu. Shi sa muka ce to kwata kwata ma ai cajin kenan ba daidai ba ne.
Ne ba sun ce ya faɗi kalmar fyaɗe bayan a cikin lafazin hadisin babu kalmar fyaɗe, duk da akwai ma'ana ta fyaɗe. Wallahi ina faɗa maka, bisa abin da nake na fahimta, nake ƙara fahimta, wallahi wannan shari'a ga baki ɗayanta siyasa ce. Amma kan lauyoyi aka ce SAN SAN guda 19, ka san Allah, billahi la ilaha illa huwa, duk abin da yake gaban kotu wannan Lami da sauran ɗinki shi kaɗai ya mafi gaban ya haka, shi kaɗai zai iya. Amma saboda kawai a ci kuɗin gwamnati, aka je aka ɗauko SAN SAN da ba sa zuwa ƙaramar kotu irin wannan, aka ce wasu za su gabatar da kara. Duk abin da suke hidin bai fi abin da wani lauya guda ɗaya a Ministry of Justice zai yi ba tare da ka bashi ko dama ana biyan sa albashi.
Siyasa ce.
Wallahi siyasa ce a cikin wannan shari'ar, ba wani abu.
Amma barista, mutanen gari ba sa ce razana kuka da su ba?
Kuna gani abin da ke faruwa a kotun ai, me suka tambaya muka kasa ba su amsa.
Daga nan dai mai shari'a ya sanya ranar 7 ga watan gobe idan Allah ya kai mu, wanda a ranar ne za a dawo kotu domin dai jin matsayar kotu akan neman da shi lauyan Abdul Nasir Kabara ya yi na batun kotu ta saki malamin ya tafi gida abinsa tare da tilastawa gwamnatin Kano da ta bashi haƙuri, al'amarin da rufe bakin alƙali ke da wuya. Malamin da ake tuhuma da ke tsaye a gaban alƙali a cikin akwatin tuhuma ya amsa da Allah ya sa haka, a inda daga ƙarshe lauyan gwamnati ya roƙi malamin da a rana ta gaba da za a dawo a taho da ijazar karatun da ya yi a gaban mahaifinsa.